أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 1 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, kuma shi yake daidai da 2 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma wannan shine darasinmu na 176 a cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga tafsiri, na farko akwai ɗan uwanmu Dr. Nabil Bello Sa'id. Ɗazu-ɗazun nan Allah ya wa matarsa rasuwa, kusan yanzu ma ake jana'izarta. Saboda haka Musa ta cikin addu'o'inmu, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata, Ubangiji ya yafe mata kurakuranta, Allah subhanahu wata'ala ya haskaka mata kabarinta, ya yalwata mata makwancinta, ya sanya aljanna ce makomanta. Abinda ta bari kuma Allah subhanahu wata'ala ya alkinta mata su, sannan kuma dangi da 'yan uwa Allah ya sa musu haƙuri, ya ba su kuma ladan juriya. Akwai mahaifiyar ɗan uwanmu Alhaji Ɗanladi, Alhaji Awwalu, wanda muke tare da shi nan koyaushe, mahaifiyarsa tana fama da rashin lafiya. Akwai ɗan uwanmu kuma uba a cikin tafiyar sunna a wannan jiha, shine Alhaji Awwalu Ɗan Batta, wanda ake cewa ciyaman, shi ma yana kwance baya da lafiya. Mu sa su a addu'o'inmu, Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗarsu, Ubangiji ya sanya rashin lafiyar ta zama kafara gare su. Nas'alullah al'azim rabbal arsh al-karim an yashfiyahuma, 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 nas'alullah al'azim rabbal arsh al-azim an yashfiyahuma. Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗarsu. Sannan abu na uku, akwai neman taimakon Sautul Haq wanda aka saba bayarwa domin yaɗa karatuttukan da ake yi, kuma insha Allah sati daga yau zuwa da wannan satin da kuma sati mai zuwa insha Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon taimakawa. Ubangiji ya sanya ayyukan dukkan waɗanda suka taimaka cikin skelinsa, ma'auninsu na ƙwarai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su lada. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
A gabanin mu shiga tafsiri ko ci gaba da tafsirin wannan aya, akwai ɗan tambihi dangane da waɗannan kwanaki 10 waɗanda muka shiga ciki. Akwai sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta wanda zai yi layya, ga mutumin da zai yi layya. Akwai hadisi sahihi tabbatacce na Ummu Salama wanda yana cikin Sahih Muslim da ingantaccen salsala, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: idza dakhalat al-ashr wa arada ahadukum an yudhhi fala ya'khudh aw fala yamussa min sha'rihi wa basharihi shay'a. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: man kana lahu dhabhun yadhbahuhu fa idza ahalla hilalu dhil hijja fala ya'khudhanna min sha'rihi wala min adfarihi shay'an hatta yudhhi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan goman wannan wata ta shigo, wato goman farkon wannan wata ta shigo, ɗayan ku kuma yana da niyyar zai yi layya, to kada ya taɓa gashinsa ko ya taɓa wani abu daga cikin akaifarsa. A wata ruwa yake cewa: man kana lahu dhabhun, wanda yake da abin da zai yanka, to idan watan Zulhijja ya kama, fala ya'khudhanna min sha'rihi wala min adfarihi shay'a hatta yudhi. Kada ya cire wani abu na gashinsa ko kada ya aske wani abu na gashinsa, kada kuma ya yanke wani abu na farcensa har sai ya yi layya. A wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma abu ne sananne wajen sahabbai da tabi'ai, kuma da yawa daga cikin malamai magabata sun yi fatawa da wannan, wato ba wani abu bane sabo na kwanan nan. To amma wani lokaci abin da yake ma a fili a bayyane, to akan sa mutum tilas sai ya zo yana maganarsa, saboda yadda abubuwa suka lalace da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan wato ƙarshen zamani, yayin da alƙiyama take matsowa, ilimi zai yi ƙaranci, jahilci kuma zai yawaita, kuma waɗanda za su sanya rawanin ilimi alhalin suna jahilai za su yi yawa. To saboda haka za su yi ta wato tarawa mutane aiki, sai kana ganin ga abin da ya kamata mutane a ba da hankali wajen a sanar da su, shi kuma ya mai da kai baya. Saboda jahilcin da yawa cikin al'umma, dan al'amari kankani sai ka ga mutum ya ce shi ya rikici. A sunnan nan ba wai kawai da ka ake cewa sunna ba, mutum bai isa kawai da ka haka kawai ya shaƙi iska ya ce kaza sunna ne a yi ba. Dole ne sai abu ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tabbata a nassi sahihi. Shi hukunci na shari'a yana buƙatar a tabbatar da shi daga nususul kitabi was sunna, nassi na Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan suka tabbata, sai a duba sharuɗan da malamai suka yi bayani wajen fahimtar nassin Alqur'ani da sunna, wanda su kuma shurut ne ma'rufa. Duk wani malami, musamman malamanmu na farko, babu wani abin da ba su sani ba dangane da wannan. A ce nassi in ya tabbata, a tabbatar da cewa ba mansukh ba ne, a san abin da ake cewa nasikh wal mansukh, a san al'am, a san al-khas, a san al-mutlaq, al-muqayyad, al-mubayyan, al-mujmal, da ire-iren waɗannan ka'idoji, waɗanda ka'idoji ne waɗanda dukkan wani wanda yake karanta shari'a ya san su, ba wasu abubuwa bane a ɓoye. Ballantana kuma manya-manyan malamai na farko, babu shakka babu wanda zai zarge su da cewa ba su san waɗannan abubuwa ba. Wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda muka ce, ta tabbata a cikin hadisin sallallahu alaihi wa sallama. Akwai wani daga cikin malaman Qatar ya rasu, Abdullah bin Zaid Ali Mahmud. Sunan shi Abdullah bin Zaid Ali Mahmud, Allah ya ji kansa da rahama, yana daga cikin malamai na Qatar. To an taɓa yanko wata fatawarsa, musamman a 'yan shekarun nan aka ɗauko wata fatawarsa wanda ya soki ita wannan sunnar, cewa hadisin Ummu Salama ya ci karo da hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, kuma Ummu Salama ta ji wata magana ce daga Annabi bata fahimce ta ba, shi yasa ta faɗi haka, amma ba haka Annabi yake nufi ba. Saboda haka ita kaɗai ce Ummu Salama wacce ta kawo wannan maganar, ta rawaito wannan maganar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka saki fatawarsa, yanzu kuma aka ɗauko ta ake ta ƙara yayata ta. To waɗanda su 'yan neman kawai koyaushe su tada kura ne saboda su jawo hankalin mutane kansu, to sai suka ci karo da wannan fatawar, shikenan sai suka ce ai ashe ma duk shirme ake yi, ashe ma duk ba gaskiya ake gaya mutane ba, ashe kaza kaza kaza. Kuma wannan magana ce wanda ita kuma magana ce wacce take cike da kurakurai, wanda wasu daga cikin malamai masana musamman ilimin hadisi sun masa raddi. To amma ba lalle ba ne shi wanda zai cafi wannan ya waiwayi wancan raddi da aka yi masa, tunda shi bukatarsa kawai shine ta da kura. To saboda haka ba zai tsaya ya duba ya ga cewa to an masa raddi mai aka faɗa a raddin ba, shin abin da aka faɗa haka yake ko ba haka yake ba. Wani hadisi kamar yadda muka ce hadisi ne sahihi, kuma ko da Ummu Salama ita kaɗai ce ta ji wannan daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya isa hujja. Babu inda aka sharɗanta cewa hadisi ba zai zama hujja ba sai sama da sahabi ɗaya ya rawaito shi. Wannan ba magana ba ce ta ilimi. Sahabi ɗaya in ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Annabi ya ce, to wannan ya isa ya zama hujja. Saboda haka wannan cewa Ummu Salama ita kaɗai ta rawaito wannan, ko da maganar haka take, to ba zai zama suka ga hadisin ba. Ummu Salama ta ji abin da manzo Allah ya faɗa kuma ta naƙalto shi, kuma ma'anarsa a fili take. Magana ce wacce take ba ta da wani surkulle a ciki da za a ce an kasa fahimta. Idza dakhalat al-ashru, idan goma ta shigo, wa arada ahadukum an yudhi, ɗayan ku yayi niyyar zai yi layya. Magana ce a fili, ba wata abu bace a lungu hada za a ce ta kasa fahimtar larabcin, saboda haka wani yanzu ya zo fahimci yadda abin yake. Sannan wannan ruwaya ko kuma wannan sunna ba kawai Ummu Salama ita kaɗai ce ta ruwaito ta ba, wani abu ne da yake sananne a wajen sahabbai. Idan aka koma Musnad na Ishaq ibn Rahuya, akwai Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahuya al-Hanzali, abokin Imam Ahmad ne. To yana da Musnad Ishaq, hakanan da Mustadrak na Abu Abdullahi al-Hakim. Za a ga ruwayar da suka fitar daga Shu'ba, shi kuma daga Qatada ibn Da'amat as-Sadusi. Qatada yake cewa an zo ake gaya wa Sa'id ibn al-Musayyib. An san Sa'id ibn al-Musayyib shine sayyidut tabi'in, babban tabi'i ne daga cikin almajiran Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. An zo sai ake gaya masa cewa akwai wani malami a Khurasan ana ce da shi Yahya ibn Ya'mur ko Yahya ibn Ya'mur. An ji shi yana fatawar cewa in goman farko ta Zulhijja ta shigo, wanda zai yi layya kada ya aske gashin kansa ko kada ya aske gashin jikinsa, kada kuma ya cire abin nan farcensa. Wato ake tambayar Sa'id ibn al-Musayyib yaya wannan maganar da shi wannan malamin yake gaya wa jama'a a yankin Khurasan. Sai Sa'id ibn al-Musayyib ya ce sadaqa, kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yaquluna zalik. Sa'id ibn Musayyib ya ce ya faɗi gaskiya, haka sahabban Annabi suke faɗa. Kaga ba magana ce ta Ummu Salama kaɗai ba. Wannan ruwaya tana cikin Musnad Ishaq ibn Rahuya kuma da salsala sahihiya ga wanda ya san me ake nufi da isnadun sahih. Ka san wani shi ba lalle ya san wannan. So wanda ya san me ake nufi da isnadun sahih, wannan isnadun ne sahih ila Sa'id ibn Musayyib.
Kuma wannan ruwaya tana cikin Musnad Musaddad. Akwai Musnad Musaddad ibn Musarhad, ɗaya daga cikin malaman ashabul kutub sitta gaba ɗaya. Yana da musnad, duk da cewa musnad ɗin nashi a yanzu ba a da shi a hannu, amma Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafinsa al-Matalib al-Aliya ya tara zawa'id ɗin da suke cikin wannan littafi na musnad alal kutub sitta. To a cikin wannan ruwaya akwai ta a cikinsa. Hakanan akwai ta a cikin Sharh Mushkil al-Athar na al-Imam at-Tahawi rahimahullah. Sun ruwaito wannan ta hanyoyi biyu sababbi fil wanda suke ƙara ƙarfafa wannan ruwaya. Ibnu Abi Khaythama a cikin tarihinsa, Tarikh Ibnu Abi Khaythama, littafi ne babba, an buga wani yanki daga abin da aka samu a ciki. To a cikinsa juz'i na biyu, shafi na 200, shafi na 2028, ta hanyar Qatada, shi kuma daga Kathir ibn Abi Kathir maula Abdurrahman ibn Samura, daga Yahya ibn Ya'mur, daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa idza dakhala al-ashr washtara udhiyatahu amsaka an sha'rihi wa afarihi. Idan goman farko ta shigo, mutum ya sai layyasa, to sai ya dakatar da aske wani abu na gashin jikinsa da kuma cire a kaifarsa. Qatada yake cewa fa akhbartu bidhalika Sa'id ibn al-Musayyib fa qala kadhalika kanu yaqulun. Sai na gaya wa Sa'id ibn al-Musayyib, sai ce eh, haka suke faɗa, yana nufin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ruwayar ɗazu ta bayyana. Wannan ruwaya tana cikin Musnad Ishaq ibn Rahuya, shi ma ya ruwaito ta. A cikin Al-Muhalla na Ibn Hazm ya shi ma ɗauko ruwaya daga Musnad Musaddad ibn Musarhad da sassalsala mai kyau har zuwa kan Muhammad ibn Sirin. Sirin tabi'i ne daga cikin tabi'ai, almajiri yake ga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tabi'ai. To Ibn Sirin yake cewa kana Ibn Sirin yakrahu idza dakhala al-ashr an ya'khudha ar-rajulu min sha'rihi hatta yakrahu an yahliqa as-sibyan fi al-ashr aw yuhlaqa as-sibyan fi al-ashr. Yake cewa Muhammad ibn Sirin tabi'i ne, yake cewa yana karhanta idan goma farko ta shigo ta wannan watan, mutum ya aske wani abu na gashin kansa, kai hatta yara ma shi yana cewa kada a yi musu aski. To kaga ashe wani abu ne sananne a cikin tabi'ai. Tabi'ai yanzu ga athar na Sa'id ibn Musayyib wanda ya ce haka ya ji sahabbai suna faɗa, ga Muhammad ibn Sirin. Sa'id ibn Musayyib yana cikin manyan tabi'ai, Muhammad ibn Sirin yana cikin ƙananan tabi'ai. Muhammad ibn Sirin, Sa'id ibn Musayyib ya rasu cikin wajen shekara 92, shi kuma Muhammad ibn Sirin ya rasu shekara ta 110, shekarar da Al-Hasan al-Basri ya rasu. Saboda haka wannan shine kaulin Shafi'i, shine kaulin Abu Thawr, shine kaulin Ahmad ibn Hanbal da Ishaq ibn Rahuya da Abu Sulaiman, shine kaulin Al-Auza'i. Da yawa daga cikin malamai sun faɗi wannan. Waɗanda suka saba a nan su ne Abu Hanifa da Malik. Shi kansa Maliku ba wai ya ce in an yi haka ba a yi sunna ba, shi dai yana ganin ba haramun ba ne. Akwai bambanci da a ce kaza sunna ne, rashin yinsa kuma ba haramun ba. To wasu sai su ɗauka daga cewa ba haramun ba to yana nufin ba sunna ba. Kaga a nan wato rashin fahimta take shigowa. Akwai bambanci tsakanin in ce da kai yin kaza sunna ne, rashin yinsa kuma ba haramun ba ne. Shi Imamu Malik yana ja da masu cewa yin hakan, wato yin askin ko cire akai fa haramun ne, saboda malamai sun yi saɓani a nan. Imamu Ahmad da wanda suke tare da shi suna ganin haramun ne ma kai. Imamu Shafi'i yana ganin makaruhi ne.
Imam Malik yana ganin a'a, ba haramun ba ne, ba makaruhi ba ne, amma cikinsu ba wanda ya kore cewa sunna ba sunna bace. An gane? Dan baka yi sunna ba, ba lalle a ce kai haramun ba. To rashin fahimtar wannan sai wani ce to ai ba ma sunna bace, wanda kuma shi Imam Malik bai ce ba ma sunna bace. Shi askin da cire akaifar abin da yake cewa ba haramun ba ne. An fahimta? To daga nan ne wasu sai suka hargitsa takaddun, wani da gangan, wani kuma da rashin sani. Na fi dai zaton rashin sanin ne, ba wai gangancin ba ne. Saboda hatta su malikiya abin da yake rubuce a cikin yawancin littattafansu, abin da suke cewa wani diba mandubi. Mai mandubi shine abin da in kai kana da lada, in baka yi ba baka da laifi. Ko su abin da suke faɗa kenan. In ka ɗau muktasar, shine dai kundin da aka firkewa ana karantarwa a cikin harkar malikiya, ko shi abin da ya faɗa kenan, cewa mandubi ne ka bar aski, ka bar yanke akaifa in za ka yi layya. Sannan duk shurrah ɗin da suka yi magana akan matsalar, wanda suka yi wa muktasar sharhi, duk abin da suka faɗa kenan, cewa mustahabbi ne, mustahabbi ne. Daga cikin shurrah ɗin, faɗa muku wasu daga ciki. Bayan shi muktasar ɗin, akwai sharhin Attaj wal Iklil na Mukhtasar Khalil na Abu Abdullah Al-Mawwaq Al-Gharnati. Akwai sharhin Hattab, Muhammad ibn Muhammad Al-Ru'aini Al-Hattab, sharhin sa da aka fi sani da Mawahibul Jalil fi sharhi Mukhtasar Khalil. Akwai sharhin Kharashi, Muhammad ibn Abdullah Al-Kharashi, sharhin Mukhtasar Khalil. Akwai sharhin Ulaish, Muhammad ibn Ahmad Minahul Jalil, sharh Mukhtasar Khalil. Duk waɗannan shuruh ne na Muktasar, kuma duk abin da suka tabbatar cewa yin haka sunna ce. Babu wanda ya soki abin ya ce kai ka je ka aske gashin ka, kai ka je ka, babu wanda ya faɗa haka. Cewa suke yana daga cikin sunnoni ka yi wannan. Wane ne zai yaƙi sunna? Yana masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana son mai son ya ɗora al'umma akan abin da zai ƙara mata izza, ya ƙara mata ɗaukaka, zai fito yaƙi sunna? In ba zai kwaɗaitar a kai ba, to ai bai kamata ya yaƙe ta ba. Saka su ma abin da suke, in wani lokaci aka yi magana sai wani ce shi ɗan bangan malikiya ne. To da kai ɗan bangan malikiya ne, malika wanda suka fi ka tumbatsa a cikin malikiyar, kai mai ma ka haddace a malikiyar? Ba abin da ka haddace. Wallahi ko ahalari ba zai iya karanta maka da ka ba. Ɗan islamiyya, ka je a islamiyya da ake koya masa, duk sun haddace ahalari, Ishmawi. Amma shi ba ya da wannan, amma yana kiran kansa ɗan bangan malikiya ne shi. Sai a yi magana ya fito ce shi malikiya yake karewa. To kafi waɗannan tsotsar malikiyar ne? To waɗannan duk malikawan ne, kuma abin da suke faɗa kenan. Manyan Malikawa irin su Ibn al-Arabi al-Maliki, a cikin yana da wagegen littafi da yawan Muwatta sharhi, sunan shi Al-Masaliku fi sharhi Muwatta Malik. Abinda shi ma ya tabbatar cewa mustahabbi ne. Akwai Abul Walid al-Baji. Abul Walid al-Baji, in maganar bangar malikiya ce, ya fi ka, jigo ne a harkar malikiya. A cikin sharhin da yawa Muwatta Al-Muntaka, shi ma ya tabbatar da wannan. Ibnu al-Barbar a cikin sharhin Tamhid shi ma ya tabbatar da wannan. Al-Maziri mai sharhin Sahih Muslim, littafinsa Al-Mu'lim bi Fawaid Muslim, shi ma ya tabbatar da sunniyar abu. To suna nan da yawa. Abul Baqa ad-Dimyati a cikin sharhinsa na abin da littafinsa Ash-Shamil fi Fiqh al-Imam Malik, shi ma ya tabbatar da cewa sunna ne. To sai kuma wani zo yana kawai saboda ya yaƙi sunna haka kawai. Sunnar an tabbatar da ita a malikiyar ma ba zai ƙyale ta ba. Mu abin da muke cewa, ita sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ta buƙatar wani ya mata gata, tsaye take da ƙafafuwanta. In ta riga ta tabbata, to sai dai ka yi ƙoƙari ko ma maganar wane ne ka karkato ta ta zo ta bi sunna, amma ba sunna ce za ka karkata ta bi maganar wani ba.
So ba tattauna magana ce muke so mu yi da yawa a nan ba, amma wannan zaman kanta take. Hadisin Aisha kuma cewa take cewa ta sanya ita ce ta saƙa a abin wuyan hadayar Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya tura maka lokacin hajjin Sayyidina Abubakar. Take cewa babu abin da ya haramta a kansa wanda da yake halal gare shi. Sanda wannan ne suke rushe hadisin Ummu Salama, ce to gashi ta ce babu abin da ya haramta wanda da halal ne akan shi bayan ya aika hadayarsa. Wanda matsala ce guda biyu. Na farko, ita Aisha ba magana take akan Ummu Salama ba, ba akan hadisin Ummu Salama ba take magana. Tana magana ne akan abin da aka zo aka gaya mata, Ibnu Abbas ya ce mutumin da ya tashi hadayarsa ya tura maka to daidai yake da alhaji. Abin da duk aka haramta wa alhaji an haramta masa. An san abubuwan da aka haramta mai hajji, al-mahdhurat, mahdhuratul ihram, ba zai yi aka fa, ba zai sa turare ba, ba zai kusanci iyalinsa ba, ba zai ba. Waɗannan mahdhuratul ihram, Ibnu Abbas yake cewa mutumin da ya aika hadayarsa, kun san akan iya aika hadaya ko ba za ka ce hajji ba, kana iya bayar da dabbobi a aika a tura su a je can a yi maka hadaya, duk da kai kana gida baka tafi ko ina ba. To Ibnu Abbas yana cewa hukuncin wanda ya yi wannan kamar alhaji ne, duk abin da aka hana alhaji shi ma ba zai yi ba. Sai aka gaya Aisha, sai ta ce a'a, Annabi ya tura hadayarsa kuma ba abin da ya haramta gare shi wanda da yake halal a gare shi. So ita tana magana ne kan wata matsala, ba matsala wanda zai yi layya ba, ba wannan take hada abin nan ba. Amma shi wancan malami na Qatar sai ya ɗauko wancan sai ya haɗa da wannan. Su ma waɗanda suka ɗauki abin sai suka ɗauka suka haɗa su wuri guda. Kuma wancan yana magana ne akan matsalar hadaya, wannan kuma yana magana ne akan matsalar layya. Sannan wancan yana magana ne akan abin da duk gaba ɗaya aka haramta mai a haji, wannan kuma yana magana akan akaifa da gashi. Shi yasa su sauran Malikiya suka ce hadisin Aisha yana nuna kenan ba wajibi bane, amma mustahabbi ne. Su kawai sun kaɗe wujub ne da hadisin Aisha, ba sun ture sunnar bane gaba ɗaya. To amma idan mutum baya fahimta ko kuma ya sa kan shi ba zai fahimta ɗin da gangan ba, to ba yadda za ka yi da shi. Amma muna faɗar wannan dan jama'a ne, saboda a daina yawan bugowa ana ta tambaya, to yaya mu yanke ko kan mu yanke. Akwai wanda suka yi ta tambayar mu akan azumin shi ta Shawwal. Malam, ya azumin nan na sita Shawwal? Shekara da shekaru muna faɗa, ba kuma sake magana muka yi ba. So yake yanzu mu ce masa a'a, ashe ba a yi? Inda ba a yi din za mu gaya maka. Ba mu sake magana bai ne tambaye mu kuma me azumin sita Shawwal, za a yi ko ba za a yi ba. Za mu ci gaba da karatu. Allah subhanahu wataala yana cewa wa yas'alunaka 'anil mahid. Za ka sake karanta ne? To bismillah, ka sake karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid, kuma suna tambaye ka game da haila. Qul huwa adhan, kace haila cuta ce. Fa'tazilu an-nisaa fil mahid, don haka ku kauracewa mata lokacin da suke haila. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su hatta yatahurna, har sai sun tsarkaka. Fa idza tatahharna, to idan suka yi tsarki, fa'tuhunna min haythu amarakumullah, ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu at-tawwabina, lalle Allah yana son masu yawan tuba, wa yuhibbu al-mutatahhirina, yana son masu tsarkaka. Mun tsaya akan gabar fadar Allah subhanahu wata'ala wala taqrabuhunna hatta yatahurna, kada ku kusance su har sai sun yi tsarki. Fa idza tatahharna, to idan suka yi tsarki ko har sai sun tsarkaka, idan suka yi tsarki, fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Wannan hatta yatahurna akwai ƙira'a guda biyu wanda kowace kuma tana da tasiri. Akwai ƙira'ar Kisa'i da Abubakar Wanda yake ce hatta yatahharna, fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Akwai qira'ar sauran makaranta, su kuma suna karantawa kamar yadda kuka ji yanzu, wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Wannan kalmar yatuhurna qira'a biyu ce akan ta, akwai yatahharna fa idza tatahharna, akwai yatuhurna, ita ce qira'ar mafi yawan makaranta. Kowace takan ɗauki ma'ana. In ka ce hatta yatahharna, qira'ar Kisa'i da Abubakar yana nufin hatta yaghtasilna, har sai sun yi wanka bayan jinin ya yanke. Fa idza tatahharna, to idan suka yi wanka. Amma ka ɗauki fala taqrabuhunna hatta yatahharna, sai zan ma'anar yatahharna ay yanqati anhunna dam, har sai jini ya yanke musu. Fa idza tatahharna, to idan suka yi wanka, to fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Zaka ce wala taqrabuhunna hatta yathurna, wato kada ku kusance su, kada ku tara da matanku har sai jinin hailar ya yanke kuma sun yi wanka. Mujahid ya fassara hatta yatuhurna da cewa hatta yanqati ad-dam, har sai jinin ya yanke. Fa idza tatahharna, ya ce ma'anar fa idza tatahharna ay fa idza tasalna bil ma', idan suka yi wanka da ruwa. Anan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi gaya guda biyu a cikin ƙira'ar jumhur, wacce ita ce muka ji karatunta a yanzu. Fala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idza tatahharna, gaya ce guda biyu. Gaya ta farko ita ce hatta yatuhurna, ita ce gayatu tahrim alhasil bil haid. Wato idan mace tana al'ada, to ta haramta mijinta ya kusance ta lokacin da take ta al'ada. Wannan haramcin ba zai gushe ba da wanka kadai, ba zai gushe ba da wanka kadai. Ya zulu bin qita'id dami, idan jini ya yanke to an samu gaya ta farko ta cika, sannan kuma sai a jira kuma samuwar sharaɗi na biyu, shine wa idza tatahharna, idan suka yi tsarki, fa idza tatahharna. Saboda haka akwai gaya ta farko, ita ce yankewar jini. In jinin ya yanke, to wannan haramcin da aka ɗora masa na kada ya kusanci matarsa ya zo ƙarshe, amma da sharaɗi, shine sharaɗin ta yi wanka. Saboda haka za mu ga ayar ta ƙunshi gaya guda biyu, sai kuma duka gayoyin nan biyu sun tabbata. An samu yankewar jini, sannan bayan shi kuma an samu wanka. Ibnu Jarir at-Tabari, shaykhul mufassirin, ya hikaito ijma'i akan cewa baya halatta mutum ya kusanci matarsa mai haila bayan jininta ya ɗauke kafin ta yi wanka, ko kuma kafin ta yi taimama idan an rasa ruwa. Ya ce wannan shine zahirin aya, kuma wannan shine ijma'i. Ibnu Taymiyya yana cewa ayar tana nuna ghayatu i'tizalin nisa'i fil mahid huwa husul at-tuhri. Gayar, wato iya matuƙar lokacin ƙauracewa mata shine zuwa lokacin da za su samu tsarki. Yace idan muka ɗauki ma'anar tsarki a tuhur da Allah ya ce hatta ya tuhurna, in muka ɗauki ma'anar tsarki a nan da ma'anarsa ta luga, yana nufin annaqa min ad-dam, yana nufin ɗaukewa jinin, jinin ya ɗauke ya zama babu shi. To fa idza tatahharna da Allah ya faɗa, dole ne mu ɗauke ta a ma'anarsa ta shari'a. Ma'anarsa ta shari'a kuma shine wanka. Saboda haka a nan akwai gaya ta farko, akwai kuma sharaɗi. Gaya ta farko hatta ya tuhurna, gaya ta biyu kuma fa idza tatahharna, shine sharaɗi na biyu. Wannan shine abin da malaman Malikiya suka fassara ayar, kuma suka ce wannan ayar tana kama da ayar da take cikin Suratul Nisa, wanda Allah yake cewa wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Dukiyar marayu da take hannun masu kula da ita, Allah ya ce ku jarraba marayun da suke hannunku wajen ku kula da dukiyarsu, kada ku sakan musu dukiyarsu hatta idza balagun nikah, har sai idan sun kai munzalin aure.
Wato sun mallaki hankalinsu. Kaga gaya ta farko kenan. Sai ce fa in anastum minhum rushdan, to in kun ga alamar hankali tare da su, fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ba su dukiyarsu. Kaga abu biyu, bayan sun balaga ma kada ku ba su dukiyarsu, kuma sai kun duba kun ga sun mallaki hankalinsu. Saboda yana iya balaga amma ka same shi wani garma garma haka. Saboda sai ka ga ka ba shi dukiyar bai ma san ya zai yi da ita ba, ƙarshe ya lalata ta. To suka ce haka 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 anan ma Allah subhanahu wataala yayi. Saboda kai ce hatta ya tuhurna fa idza tataharna, wato ko da jinin ya ɗauke sai kuma ku jira har sai sun yi wanka. Idan kuma mun ɗauki ma'anar hatta ya tuhurna tun ta farko muka ɗauke shi ala tuhuru shar'i, cewa ana nufin wanka ɗin kansa, cewa har sai sun yi wanka, to sai ya zama fa idza tatahharna wannan taukid ne, sai ya zama kamar an ƙarfafa wannan maganar ne ta baya, sai ya zama dukkanin su ana nufin at-tuhuru shar'i. Shi dai kalmar tatahhur a littafin Allah ba ta zuwa sai da ma'anar wanka, tana zuwa da ma'anar wanka. In kuntum junuban fatahharu, wato ku yi wanka. Abu Hanifa alaihi rahmatullah ya tafi akan cewa ya halatta ga mutum ya kusanci matarsa bayan ɗaukewar jinin sa kafin wanka, amma ya ce sai jinin ya ɗauke, shi ma kuma idan ta yi mafi yawan kwanakin haila, wato idan ta kwana 10 tana al'ada, to wannan kwanaki 10 idan ta yi, to in jinin ya ɗauke ba dole sai ta yi wanka sannan zai kusanci ta ba. Wannan maganar Abu Hanifa ce, amma wannan maganar tashi babu wani abu da yake nuna ta ta fuskar dalili, babu wani dalili da yake nuna wannan kaidin, babu kuma wani daga cikin magabata da ya cikin sahabbai da ya yi wannan fassarar. Malamai sun yi saɓani akan abin da ake kira wanka ɗin da Allah ce fa'iza ta tsaharna, to gwargwadon menene idan mace ta yi za a ce ta tsarkaka, ta yi tsarkin bayan ɗaukewar jini. Da yawa daga cikin malamai abin da suke cewa shine wanka, da yi cikakken wanka kamar wankan janaba. Wannan shine abin da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Jabir ibn Abdullah ya ambata, kamar yadda yake cikin As-Sunan al-Kubra na Imam An-Nasa'i. Haka nan shine maganar Mujahid a wata riwaya kamar yadda yake cikin Musannaf Abdurrazzaq. Haka nan ita ce maganar Ikrima almajirin Abdullahi dan Abbas, ita ce maganar Al-Hasan al-Basri, ita ce maganar Imam Malik da Shafi'i da Tabari da Muhammad ibn Maslama da mutanen Madina da sauransu. Abinda suke cewa har sai ta yi cikakken wanka kamar yadda mai janaba yake yi. Wasu daga cikin malamai kamar ruwayar da aka samu daga Mujahid da Ata suna cewa in ta yi alwala ma yayi. Wasu ma kamar ahlul zahir, yan zahiriya kamar su Ibn Hazm, suka ce in ta ma yi tsarki kawai shikenan. Amma Ibn Taymiyyah ya ce wannan magana ta zahiriya ba ta da wani dalili, domin Allah subhanahu wata'ala ya kirawo at-tatahhur, wato ya ambaci at-tatahhur a littafinsa da ma'anar wanka ne, cewa in kuntum junuban fatahharu, to ce hatta fa idza tatahharna, ya kamata kai masa fassarar da kaiwa wa in kuntum junuban fatahharu shine wanka. Sauraka ba wai kawai ana nufin su wanke gaban su ba shikenan sun samu tsarkaka. Sauraka dole sai sun yi wanka. Wannan shi ita ce magana mafi ƙarfi cikin maganganun malamai. Allah ya ce fa'tuhunna min haythu amarakumullah, ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Min anan ma'anar ta fi, mun san al-huruf ta tanawub a harshen Larabci, wani harafi yakan wakilci wani ya zo a mahallinsa da ma'anarsa. Kamar yadda Allah yake cewa aruni ma za khalaqu min al-ardi, min al-ardi ay fil ardi, ku nuna min abin da suka halitta a ƙasa, ya ce min al-ardi. Haka nan idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, ana nufin fi yawmil juma'a. Amintum man fis sama'i, man fis sama'i ay man ala sama'i, kaga fi anan bi ma'ana ala. Wala usallibannahum fi juzu'in nakhli, fi juzu'in nakhli ay ala juzu'in nakhli. Sauraka al-huruf Huruful ma'ani tatanawab a lugar Larabci. Saboda a nan fa'tuhunna min ay fi haythu amarakumullah, yana nufin ta inda Allah subhanahu wata'ala ya muku izini. Ibnu Abbas ya ce min haythu amarakum an ta'taziluhunna, ta inda ya umarce ku ku ƙaurace musu, ta nan kuma yanzu ya halatta muku. Wannan ruwaya tana cikin Sunan Darimi da tafsirin Ibnu Jarir at-Tabari. A wata ruwayar Abdullahi dan Abbas ya ce fa'tuhunna min haythu amarakumullah ay fil farji wa la ta'du ila ghairihi. Ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku, ma'ana ta gaban su, kada ku wuce zuwa wani guri daban. Faman fa'ala shay'an min dhalika faqad i'tada. Wanda duk ya wuce wannan to yayi shishigi, ya wuce iyaka. Wannan Ibnu Jarir at-Tabari da Baihaqi as-Sunan al-Kubra suka rawaito shi daga Abdullahi dan Abbas. Ibnu Jarir at-Tabari da Ibnu Abi Hatim a cikin tafsirin su sun rawaito daga Sa'id ibn Jubair, yake cewa wata rana ni da Mujahid muna zaune a wajen Abdullahi dan Abbas, sai wani mutum ya zo ya tsaya a kansa yana cewa ya Abal Abbas, ko kuma ya ce ya Abal Fadl, ala tashfini an ayatul mahid, ba za ka warkar da ni ba game da ayar haila, wato wai yasalunaka anil mahid. Sai ya karanta, sai ya ce da shi bala, ya ce eh zan yi maka. Sai ya karanto wa yasalunaka anil mahid har ya kai ƙarshen aya. Sai Ibnu Abbas ya ce a ma'anar faɗarsa, don ya fahimci tambayar da yake, fa'tuhunna min haythu amarakumullah, me yake nufi da min haythu amarakumullah? Sai ya ce da shi ai min haythu ja'a damu, min haythu umirta, min thamma umirta an ta'ti, ci ta inda jinin ya fito ta nan ne kuma yanzu aka umarce ka, kana iya zuwa musu ta nan. Wannan ita ce fassarar Mujahid da Ibrahim Nakha'i da Ikrima da Qatada da wasu da yawa daga cikin magabata. Saboda haka ayar tana nufin cewa idan al'ada ta yanke to mutum zai iya zai kiwo matarsa ta inda aka hana shi a da. Akwai abin da aka rawaito daga wasu daga cikin magabata, suna ganin kamar bai dace ba mutum ya kwanta wato shimfiɗa ɗaya ko mayafi ɗaya da matarsa mai al'ada. An rawaito wannan daga Abidatu Salmani, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari cikin tafsirinsa ya kawo, yake cewa ya Muhammad ibn Sirin yake cewa na tambayi Abidatu Salmani, nake cewa da shi ma lirrajuli min imra'atihi in kanat idza kanat ha'idan, me ya halatta ga mutum namiji dangane da matarsa lokacin da take al'ada? Sai ya ce alfirashu wahidun wal lihafu shatta, su kwanta a shimfiɗa ɗaya amma kowa ya rufe da mayafinsa, wato kar su haɗu a mayafi ɗaya. Fa in lam yajid illa an yarudda alaiha min thawbihi radda alaiha minhu, in ta kama ma babu mayafin da shi zai rufa ita ta rufa, to ya ba ta nashi ita ta rufa, ma'ana dai kasu yadda za su haɗu. To shine wannan za a mu ɗauke shi ne a matsayin ihtiyati, wato kaffa kaffa, amma ba wai hukunci ne, tunda mun karanta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a baya waɗanda suka saba ma wannan. Ko dai shi mai tambayar shi ya kula cewa wato ba zai iya haƙuri ba, ko kuma ita matar, ko kuma watakila ita matar in kasance ba ta da abin da za ta yi ƙunzugu da shi, tana iya ɓata shimfiɗar, tana iya ɓata kayan mijin, duk waɗannan abubuwa za su iya sawa a ce da ita to kowa ya kwanta inda yake, ko kuma kowa ya samu abin lullubinsa. Saboda ba dai wannan matsalar ba, don wannan matsalar mun karanta hadisin Aisha, hadisin Ummu Salama, hadisin Maimuna, hadisin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa waɗanda suka nuna saɓanin haka. Saboda haka amma wani lokaci akan iya hana wani mutum abin da yake halal idan aka kula cewa barin shi yayi wannan halal din zai iya kai shi zuwa ga abin da aka haramta masa, kamar alqiblatu lis-sa'im, mutumin da yake azumi ya sumbanci matarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi kuma mubah ne. To amma idan mutum ya kasance la yamliku irbahu, ba zai iya mallakar kansa ba, to akan hana shi ba dan abin yana haramun ba, sai dan shi a gurinsa yana da matsala. Saboda haka tana yi wa shi ma Abidatu Salmani a nan ya lura cewa akwai matsala, Saboda haka sai yake fatawa da irin wannan ga masu irin wannan matsala, amma ba dan ya zama hukunci na kowa da kowa ba. Wanda ya zo wa matarsa kuma tana cikin al'abin nan, a cikin al'ada, tana al'ada ya zo mata, tunda Allah ya hana fa'tazilun nisa fil mahid. To wannan babu saɓani a tsakanin malamai cewa ya saba wa Allah, tunda Allah ya ce ku kaurace, wala taqrabuhunna, kar ku kusance su hatta ya tsahurna, har sai sun tsarkaka. To idan mutum ya saba ma wannan, athima bila khilaf, babu saɓani cewa ya saba wa Allah. Inda malamai suka yi saɓani wajen luzumul kaffara, shin dole sai yayi kaffara bayan faruwar haka ko ba dole ba ne? Kaffara da ake nufi ita ce sadaka, ya ba da wani abu na dukiyarsa sadaka a matsayin kafarar wannan abu da yayi wanda Allah ya hana. Maganganu guda biyu ne na malamai. Akwai wanda suka ce babu wata kafara a kansa ta tilas da za a ce sai yayi, sai dai ya tuba, ya yi istighfari, ya nemi Allah ya yafe masa, ya yi alkawarin ba zai sake irin wannan ba. Wannan ce maganar ɗaukakin magabata da yawan da dama daga cikin alfuqaha, wato malaman fiqh. Wasu suna ganin zai iya ba da sadakar amma ba tilas ba ce, mustahabbi ce, ba ta zama masa tilas ba. Wannan shine kaulin Hanafiya. Su suna ganin zai iya ba da sadaka a matsayin kafara amma ba dole ba ce. Haka nan wannan kaulin Shafi'i ne, a kaulinsa aljadid, wato sabon magana da yayi akan wannan matsala cewa zai ba da sadaka amma ba tilas ba, mustahabbi ne. Kauli na biyu su ne waɗanda suka ce yalzamuhul kafara, wato dole yayi kafara. Kafara kuma ita ce sadaka, ya ba da sadaka. Wannan ita ce maganar Imam Ahmad ibn Hanbal, saboda hadisin da ya rawaito a cikin musnadinsa, kuma almajirinsa Abu Dawud shi ma ya fitar da hadisin a cikin sunan, hadisin Abdullahi dan Abbas daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da mutumin da zai kewa matarsa tana al'ada. Annabi ya ce ya tasaddaqu bi dinarin aw nisfi dinar, zai sadaka da dinari ko kuma rabin dinari. Wannan hadisi kamar da Abu Dawud a cikin Al-Masail, littafinsa Masail ɗinsa ga Imam Ahmad, ya nakalto cewa Imam Ahmad ya inganta wannan hadisi, ya inganta wannan hadisin. To in har zai ba da sadakar, kamar su waɗannan da suka ce zai ba da sadaka a matsayin kafara, nawa zai bayar? Wasu suka ce kawai ya ba da abin da ya sawwaka, ba su tsananta ba ko suka yi wa sadakar iyaka suka ce sai ya ba da kaza, sai abin da ya samu ya bayar. Wasu kuma suka ce a'a, ya an ba shi zaɓi, ko dai ya bayar da dinari ko ya ba da da nisfu dinar, ya ba da dinari ɗaya ko ya ba da rabin dinari, nisfu dinar. Wannan dinarin nan zai kai wajen 60,000 ina ga yanzu a lissafi. Rabin dinari zai kai wajen 30,000. To ga kuɗin da yawa. Wannan ba kakku ɗauka wannan bayan zunubin ne, bayan zunubin da ya riga ya kwasa. To ana maganar to shikenan zai tafi a haka ko kawai istighfari, ko kuma bayan zunubin sai kuma ya kafara. Wasu malamai suka ce yayi zunubi ya tuba ya nemi gafarar Allah, ya alkawarin ba zai sake ba. Wasu suka ce eh, amma sai yayi kafara. Sauraka nan magana ta zama biyu. Wasu suka ce a'a, yayi kafara amma ba dole bace, wato yayi sadakar amma ba dole bace. Wasu suka ce a dole ce. To masu cewa dole ce, wasu suka ce ya ba da abin da ya sawwaka, wasu suka ce a'a, sai ya ba da dinari ko rabin dinari. Wasu ma suka ce idan a lokacin da jinin al'ada yake zuba ne, wato tsakiyar lokacin yana tsananin zubarsa, to zai ba da dinari. In kuma a ƙarshe ƙarshensa ne, zai ba da rubu'u dinar, wanda babu wani abu da yake nuna wannan bambancin. Abin da ya zo a cikin ruwayar na ya tasaddaqu bi dinarin aw nisfi dinar, wannan takhyir din idan ya zama ba shakka bace ta mai ruwayar hadisi, in ya zama zaɓi ne, to wannan zaɓin da aka bayar yana nuna ba wajibi ba ne. In wajibi ne ba za a baka zaɓi da kuɗi mai yawa ba da kuɗi kaɗan. Waye zai zaɓi mai yawa? In wajibi ne kawai za a gaya maka It'amu 60 miskinan kawai shikenan, ba magana ka ba da ka sayar da 60 ko ka ciyar da 30. To wannan samun wannan zaɓin shi yasa ya ba wa malamai fahimtar cewa to abin ba wajibi ba ne, abin ba wajibi ba ne. Hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imam Ahmad ya inganta, akwai saɓani, an yi saɓani wajen ruwaya samar mawqufan da marfu da mausul da mursal, amma dai magana mafi inganci cewa hadisin mawquf ne, hadisin mawquf ne ga Abdullahi dan Abbas, kan Abdullahi dan Abbas. Kuma magana mafi rinjaye dai shine rashin wajabcin kafara, abin da dai magabata sukan dai kwadaitar akan in haka ta faru mutum ya yi sadakar, saboda sadaka tana taimakawa wajen kankare zunubi, tana kuma taimakawa wajen mutum ya samu wato kankare abin da ya yi na laifi. Wannan kuma ba shi yake nuna kafara ba, kamar yadda ake yin kafarar zihari ko kafarar rantsuwa da sauransu. Kuma kamar yadda muka ce, takhyir da aka samu a cikin hadisin alama ce da take nuna cewa sadakar ta mustahabbi ce, ba ta wajibi ba ce. Wannan aya har ila yau ta ƙunshi hani ga zuwa wa mace ta dubura, saboda idan har Allah subhanahu wata'ala ya hana an qurbin nisa fi zaman al-haid wala taqrabuhunna, idan ya kasance ana iya zai kiwo mace ta baya, kaga wannan zai zama hanin a nan bai da wani amfani. Da me za a hana? Sai a ce to ai akwai wani alternative. Wannan ba alternative. Saboda haka Allah ya ce fa'tazilun nisaa fil mahid. Wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma, idan har Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa dalilin da yasa ya hana a zai kewa mace lokacin da take al'ada shine najasar da take tare da ita. Shi qul huwa adhan adhan, to kaga abin da ya shafi zai kewa mace ta baya, kaga min babu aula. Dan wannan adhan ne amma mai lokaci, da zarar ta yi wanka ya tafi kenan, amma wancan azan ne da'im. Wannan zai tsarkaka gaba ɗaya ciki da waje, wannan kuma ba zai tsarkaka ba. Saboda haka idan har wannan an hana saboda azan, to kaga min babu aula a hana wancan, saboda shi wannan shine ita ce hikimar. Shi yasa za mu ga ayar tana ta magana tsarki tsarki tsarkaka, hatta ya tuhurna fa idza tatahharna wa yuhibbul mutatahhirina. Da alama ce ta cewa abin nan ana buƙatar tsarki. Shi yasa Mujahid yake cewa man atamra'atahu fi duburiha falaysa min almutatahhirin. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.